Al'ummar jihar Kano da suka je dandazon taron rantsuwar sabon gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida, sun bar baya da ƙura, inda suka yi wa Sarkin Kano na tsakiya, wato Alhaji Aminu Ado Bayero, ihun "ba sa yi, ba sa yi", wanda hakan ya sa mutane da dama suka ce lallai akwai rashin tarbiyya kuma da rashin mutunta sarautar gargajiya a cikin lamarin. Sai dai wasu suna ganin cewa hakan da aka yi wa Alhaji Aminu Ado Bayero daidai ne, duba da dalilinsa aka ci mutuncin tsohon sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Duk da haka dai wasu suna ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan cewa bai kamata a ce an yi wa sarki mai daraja ta ɗaya ihu a filin taron rantsuwa ba, domin ko babu komai doka ce ta cire Muhammadu Sanusi na biyu, kuma doka ce ta kawo Alhaji Aminu Ado Bayero a matsayin sabon sarkin tsakiya na jihar Kano. Taron rantsuwar Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin Abba Gida Gida, wacce ta samu halartar sarakunan gargajiya duka guda biyar na faɗin jihar Kano, inda mutane suke ganin cewa ba a yi wa kowa ihu ba sai 'ya'yan marigayi tsohon sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ɗan Abdu, wanda suke ganin hakan lallai ba a kyauta wa ahalin tsohon sarkin ba, ba a kyauta wa ahalin marigayi Ado Bayero ba. Ana ganin cewa ya kamata a ce ko don saboda mutuncin Alhaji Ado Bayero a ce an mutunta zuri'ar tasa, ko babu komai dai ruhinsa zai samu salama. Hakan ne ya sa masana da kuma manya-manyan mutane suka dinga kokawa bisa lamarin, inda a wajen muka ji waɗansu manyan mutane suna tsawatarwa cewa a daina jifa, domin kuwa hakan lallai ba tarbiyyar tsarin Kwankwasiyya ba ne, domin kuwa tsarin Kwankwasiyya NNPP ya koyar da tarbiyya da mutunta mutane. Sai dai wasu fusatattun matasa ne suka dinga aiwatar da ihun kuma da jifan wanda babu halin a hana su, domin kuwa su ma sun zo ne taya murna kamar yadda sarakunan suka zo. Sai dai hakan ya nuna cewa lallai tsarin da aka biyo domin yi wa sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ihun ya saɓa wa doka da kuma tarbiyya ta koyarwar addinin Musulunci. Rantsarwar da aka yi ranar 29 ga watan Mayun ita ce rantsuwar da ake ganin ita ce rantsuwar da ba a taɓa yi ba a faɗin Najeriya, wacce aka tara dubunnan al'umma da miliyoyin mutane wanda kimaninsu ya kai mutum miliyan 9 da ɗoriya. Wanda a wannan taro ne aka gayyaci sarakunan jihar Kano, aka gayyaci Sarki Aminu Ado Bayero da kuma ɗan uwansa Alhaji Nasiru Ado Bayero Sarkin Bichi, da kuma Sarkin Gaya, inda kuma aka ƙara gayyatar Sarkin Rano da kuma Sarkin Ƙaraye, inda al'umma kuma da mabiya ɗarikar Kwankwasiyar dama su ƙudiri aniyar lallai sai sun musu ihu matuƙar Sarki Sunusi ya zo wajen. Hakan ne ta sa tsohon sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya ce ba zai samu halartar wannan taro ba, duba da wasu dalilai masu muhimmanci. Wannan dalilai suka sa tsohon sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya ƙi zuwa, inda wasu suke ganin cewa rashin zuwan tsohon sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi biyu ya yi tasiri matuƙa, domin kuwa da ya zo wajen lallai za a iya wulaƙantawa tare da cin mutuncin sarakunan gargajiyar na faɗin jihar Kano, duba da gwamnatin da ta kawo su ta kafa su ta riga da ta shuɗe, inda kuma sarakunan da kuma mabiyansu suka zo wannan fili cike da tararradin cewa idan aka gama karɓar rantsuwa, sabon gwamnan ya gama karɓar rantsuwa, zai rushe su a nan take. Sai dai sabon gwamnan ya nuna cewa ba fa zai rushe wannan masarautu ba har sai ya yi bincike ya ga wata irin doka ce ta kawo su, kuma meye dalilin rushe wancan tsohon sarki na Kano, wato Alhaji Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Wanda a yanzu haka jihar Kano ta rabauta da sarakuna guda biyar wanda aka kasa su shiya biyar. Kamar yadda kuka sani, an naɗa Alhaji Aminu Ado Bayero ne a matsayin sarkin tsakiya, babban sarki mai daraja na jihar Kano, sai kuma ɗan uwansa Alhaji Aminu Ado a matsayin sarkin Bichi, wanda masarautar Bichin da ya asalinta masarautar Ɗanbatta ce wacce aka dawo da ita Bichi. Sai kuma sarkin Gaya da kuma sarkin Rano da kuma sarkin Ƙaraye. Kamar yadda aka sani, dama can tun tale-tale akwai waɗannan masarautu. Don haka gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ta shuɗe ita ce ta ƙara rarraba wannan masarautu tun bayan da Sabo Bakin Zuwo, tsohon gwamnan jihar Kano, ya rushe su. Sabon Bakin Zuwan wanda ya rushe su bayan ya karɓi rantsuwa a wancan lokacin, ba a ƙara dawo da wannan masarautu ba sai lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Yanzu haka dai ana ci gaba da cece kuce da kai ruwa rana akan wannan lamari. Muna addu'a Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala Ya sa a kiyaye gaba domin kuwa a mutunta sarakuna.